To fa da zafi zafinta, domin a karo na farko Abba Gida Gida ya bayawa da Injiniya Rabiu Kwankwaso zazzafan martani. Ana yake ce masa fa ni fa ba yaron ka bane ba, ta ya za a yi ɗan shekara 67 ne kalli ɗan shekara 63 ya ce masa yaro? Ya ƙara cewa fa idan aka matsa fa yanzu za su fara faɗa faɗa. Ba ku ji da kunnen ku.
Ɗan shekara 69 yana cewa ɗan shekara 63 yaro. Ai ladabi da biyayya ne kawai na kaɗan da mutum. Amma idan babba bai riƙe bakinsa ba, ƙarami yana da abin da zai. Allah, wa annabi, su riƙe bakin su. In kuma ba haka ba, za ku ji abubuwa wanda yake yana tsoro in kuka ji waɗannan abubuwa za mu rufe. Na gode muku, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wani da a cikin furcin nashi bai ce da Injiniya Rabiu Kwankwaso yake ba, amma fa wannan furcin nashi na zuwa kwana ɗaya bacin da Injiniya Rabiu Kwankwaso ya yi interview da gidan jaridu. A inda a cikin interview nashi Injiniya Rabiu Kwankwaso yake cewa fa cin an yi musu cin butulci, kuma cin butulcin da aka musu a jihar Kano ba wai iyaka su aka yi ba, an yi wa 'yan jihar Kano da duk wanda ya kaɗa ƙuri'a sa butulci ne. Domin an ɗauki gumin su da wahalar su an kai wa abokan hamayya suna shan roman aikin da ba su yi ba. Sannan ya ƙara da cewa fa za a yi zaɓen da ba taɓa yi makamancin shi a Kano ba, kuma jira yake ma ayyana shi a matsayin ɗan takara a jam'iyyar NDC da yake da zo ya saka sunan shi akan ballot paper domin a yaƙi gwamnatin Abba Gida Gida. To ba abin tambaya anan shine, shin za ku zaɓa Injiniya Rabiu Kwankwaso, ko in ce shin za ku zaɓi ɗan takarar Injiniya Rabiu Kwankwaso a jihar Kano, ko kuna bin bayan Abba Gida Gida? Shi da Abba Gida ya ce fa shi ba yaro bane ba, a daina ce masa yaro. Kun ji da kunnen ku ce ɗan shekara 69 fa bai sai ce wa ɗan shekara 63 yaro ba. Me ra'ayinku kan wannan furcin? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.